Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Boyayyar Ƙauna. Kashi na 30 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Lokacin da ta fito falo, tsayawa ta kawai tana tasbihi ga Allah saboda ganin yadda falon nata ya tsari ya haɗu. Ko ina kamshi yake zuba, hakika ba ta da bakin godewa Alhaji. Ahalin Alhaji Habibu dan canji, sai dai ta ce abin da suka yi mata Allah ya ninka musu. Sannan tana jin za ta jure komai ko me Ahmad zai mata domin ta ba mara kunya, saboda ta ƙoƙarin kwatanta halaccin da aka yi mata. Kada kujerun falon ta yi duk da babu ta, sannan ta ɗauki tsintsiya ta share, sannan ta kunna turaren tsinke. Kicin ta wuce, komai an jera cikin tsari. Abin da ya bata mamaki, plate ɗin da suka ci kazar jiya Ahmad ya wanke har kwaf ɗin, sauran kazar tana fridge. Na haka shi ma kicin ɗin ta ɗan gyara, sannan ta kunna gas wanda tun jiya Ahmad ya sa aka haɗa shi. Tukunya ta ɗaura gami da ruwa a ciki, ta haɗa ti mai kayan kamshi. Tana kammala ta juya a plate, sannan ta soma haɗa abincin da za su yi breakfast da shi. Mai ɗan sauƙi wanda sauran kazar ta yi amfani wajen sarrafa haɗaɗɗiyar jalof ɗin makaroni wadda ta ji tsokar kaza da kayan lambu. Domin ta tafi son ta break da abinci mai nauyi. Ahmad kuma sai ta ɗan soya mai kwai da dankali. Sai da ta kammala komai tsaf, sannan ta gyara kicin ɗin, ta ɗauki tire ɗin da ta zuba ta fita ta jera a dining. Sannan ta koma ta ɗauki plate da cup da spoon ta koma ta ajiye. Ɗaki ta wuce ta fada wanka. Bayan ta fito ta shirya cikin red ɗin a baya wadda ta yafa mayafin a kanta, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Sannan ta fesa turare a jikinta, ta ɗauki wayarta ta fito falo. Bata iya haɗa kayan kallo ba tunda dama ita kallo ba mutumin ta ba ne, don haka sai ta kunna wayarta. Yaushe rabon da ta shiga WhatsApp, saboda ba ta chatting da kowa daga Rabia sai group ɗin su na 'yan makarantar su da suka yi a tare. Cikin wannan group ɗin nasu ta ga an turo wani littafi. Da sauri ta ga admin ɗin group ɗin tana magana akan cewar wannan group ɗin ba na Nobel ba ne, na sada zumuntan makaranta ne. Wadda ta turo Nobel ne ita ta ba admin ɗin haƙuri. Kamar wasa Sajida ta soma bin page ɗin littafin wanda ta ga an saka sunan Haske. Sosai labarin ya burge ta, musamman lokacin da ta ga yadda Hanan jaruman labarin take wulakanci, take taka uban kowa a kamfaninta. Tabbas bata taba katari da izzar kuɗi kamar labarin Hanan ba. Sai dai daga ƙarshe da ta ga yadda bakaniken ubanta mai suna Nasir ya tsinka mata mari, sai da abin ya burge ta. Wanda daga ƙarshe wannan bakaniken da ya mare ta shi ya zame mata haske. Ita ma wata gaɓar ta zame mai haske. A daidai inda ake zuwa yanka mahaifan Hanan, babanta ya tura wa da bakaniken sa message akan ya zo ya ɗauki yarsa ƙwaya ɗaya tal Hanan. A nan Sajida ta tsaya saboda shafin ya kare. Hannu na rawa take ɗaukar lambar marubuciyar domin ta kirawo ta, saboda gaskiya labarin ya yi mata. A nan da nan suka gaisa da marubuciyar, ta nemi littafin da take so ta bata har ma da sauran littattafai. Ta faɗa mata farashinsa, ta tura mata kuɗi. Nan da nan ta kwanta ta ci gaba da karanta littafin. Lalle ta yarda karatu ba ƙaramar kewa yake ɗebe wa mutum ba, idan kana yi baka tuna komai. Bata farga da lokaci ba har sanda ta ji baki suna dukan gate ɗin gidan. Sai lokacin ta ga ta ɗaga idanuwa ta duba agogon bangon ɗakin, ƙarfe 10 daidai. To ina Ahmad ya tsaya daga masallaci, wanda ita kewar da karatun ya ɗauke mata, shi yasa bata shiga damuwar kaɗaici ba. Haka ta miƙe ta fita daga falon, bakin gate ta je ta buɗe wa bakin ƙofa. Sai inna ne da yan bici, sai yan uwan inna na rurum. Iso ta musu wa cikin falo, sannan suka gaisa. Ta miƙe ta ɗauko musu lemuka da ruwa ta ajiye musu. Zama ce suna ɗan taɓa hira da su kafin su ƙara yi mata nasiha sosai akan zamantakewar aure, wanda rabin shi haƙuri ne da juriya. Sannan suka miƙe, dama wucewa za su yi gida, shi yasa suka zo su yi mata sallama. Da sauri ta nufi ɗakin gadonta, akwatin lefanta ta buɗe ta ɗebo musu kayan kwalliya da turarruka a leda, sannan ta ɗauki kuɗi a cikin jakarta. Har sun kai bakin gate, da sauri ta ce ta ba su tana musu fatan alkhairi. Godiya suka hawi mata suna farin ciki da karamcin ta gare su. Inna daga ƙarshe ta tsaya tare da kallon Sajida. Ina Ahmadin tunda muka zo bai leko ba? Wasa ta fara yi da yatsun hannunta kafin ta ce mata yana bacci, kin san kwana biyu yayi zirga-zirga ya gaji. Ta faɗa mata hakan domin sirrin gidanta. Murmushi inna ta haɗi da cewa to ki gaishe min da shi da kyau, sai an kwana biyu zan zo, ko da yake Kin kusa haihuwa ma, zuwa zan yi na tafi da ke idan kika kusan. Murmushi kurum tai kafin ta kamo tafin hannun innan ta damƙa mata 5,000 tare da cewa angon ki ya ce a baki in kin zo da safe. Nan da nan inna ta bangala baki tana dariya tana shiwa Sajida albarka tare da Ahmad, sannan suka yi sallama ta fita. Koma falo ta tare da dining ta wuce ta ɗiba abinci ta zauna ta ci, sannan ta kai plate ɗin kicin ta wanke. Sannan ta wuce bedroom, duk zaman kaɗaici ya ishe ta. Wayar ta ta kuma a ɗauka ta kishin gida da gado tana ci gaba da karatunta. A bisa al'adar rayuwar Ahmad, da zarar ya sallah asuba yakan je ya gaisar da hajiyar shi. To yau ma bayan ya yi sallah sai ya nufi ɓangaren ta, wanda zuwan nashi ne ma ya farkar da su daga baccin asarar da suke. Saboda haka yana zaune a falo Hajiya ta idar da sallah. To daga nan fa ya gaishe ta ya soma ƙoƙarin tashi domin ya je ya gaisa da sauran matan gidan. Tare da su inna, har ma ya musu sallamar kuɗi na mota domin ya san yau za su wuce. To sai dai me ai da ya miƙe zai tafi sai Hajiya ta soma jan shi da ira kafin ta miƙe ta haɗo mai bakin shayi wanda Ahmad ke matuwar sanya sha da asuba. Amsa yana kurba suna hira tamkar ba Hajiya da ta ga mai tijara jiya ba. Bai farga ba sai ya ga har hasken rana ya fito. Har ya kammala shan tea ɗin Hajiya bata daina bashi labarin da take bashi na danginta ba, wanda ya kula yau zumuncin nata ya ne ya motsa. Ana haka aka kawo wutar NEPA, tashi ce ta kunna AC sannan ta dawo ta ci gaba da bashi labarin. Limshe idanuwa yayi jin sanyi a jikin shi ba tare da bata lokaci ba. Bacci mai daɗi ya kwashe shi. Dariya Hajiya ta yi tare da tashi tana furta, ba boka ba malam, zafin kisa kaɗai zai sa ku rabu, domin a wannan lokacin kowace mace ta fi son ta ganta tare da mijinta, bare kuma amarya. Ta wuce daki ta ci gaba da sabgar gabanta. Ahmad ba shi ya farka ba sai 11 na safe, sosai ya firgita da yanda lokaci yayi. Babu kowa a falon, hakan ya sa ya miƙe yana salati tare da matsa yatsunsa suka ba da ƙara. Yana ƙoƙarin tashi ya tafi Hajiya ta shigo falon. Murmushi ta yi mishi tare da cewa sannu babana, ka tashi? Ta fada tana zama a kujera mai kallonta. Iya Hajiya, bara na ƙarasa ciki. Bata rai ta haɗi da cewa ga break can na haɗa muku da kaina, ita ma Sajida na sa Rukayya ta kai mata. Ai ba amarya da girkin safiya ba. Abinka da mai ciki ma tuni ta cinye ta ba Rukayya kwanukan. Haka kai ma ga naka can sai ka ci ka tafi ko? Kamar wani soko yake bin Hajiya da kallo, to yaushe Hajiya ta so masan Sajida har ta kai mata abinci. Amma da ya tuna yadda Hajiya ke masifar san shi sai ya tunanin sanda take mai ne sanya ta sako da wuri. Murmushi ya sauke ta da kallon Hajiya cike da kulawa ce, na gode Hajiya ta, amma kin san ba zan jure ganin ki kina wahala a kicin ba. Dariya ta sanya haɗi da nufar kicin ta ɗauko mai alkubus ɗin da ta zauna ta yi da miyar taushe wanda ta ji haɗi. Ta san Ahmad mayan abincin gargajiya ne. Aiko ta ci galaba domin sai da ya kusan cin rabi ya ji cikinsa ba space tukunna ya kurɓi ruwa sannan ya haƙura. Wannan karan da ya ce zai tafi wata Musa mai ba. Har tana cewa gaida mai juna biyun ya fita yana mamakin sauyawarta. Ko da ya shiga falon fuskar shi ɗauke da murmushin da bai sauya ba, sai dai bai ga Sajida a falon ba, da ɗakin ta ya wuce. Yana mata sallama ciki ciki ta amsa mai tare da tashi tana mai sannu da zuwa. Wayar shi ya ajiye a gefen ta yana cewa sannu baby, bari na je ɗaki na na soya kaya, zafi nake ji. Ya faɗa yana fita. Fitar shi da kamar mintuna 10 wayar shi ta kara alamun sako ya shigo. Sam Sajida bata kawo kuma yaranta ba, ta ɗauki wayar tashi tare da tata ta nufa hanyar falo. By mistake idanuwan ta ya kai saman ɗan akwatunan turo saƙon na inbox. Abinda aka rubuta, na ji daɗin kasancewa da kai yau hubbi. Ka cika min ciki na da love kamar yadda kai ma na cika maka naka. Hannunta ne ya kama rawa, nan da nan yawun bakin ta ya ɗauke shaf. Haɗi jefar da wayar ta a gefenta da yake babu alamu ta buɗe saƙon a sama inda yake yawo ta karanta, don haka sai ta saita kanta tare da aro jarumta ta zauna domin ganin gudun ruwan shi. Lokacin da ya fito daga shi sai guntun wando ya cinye jikinsa ba riga. Ga alamar ruwan da ya watsa na a jikin shi. Tun da ya dawo take kallon shi har ya karaso, kawar da kanta ta tana ƙoƙarin korar shedan. Zuciyarta tana raya mata abubuwa daban-daban. Hannunsa da ta ji a wuyanta shine ya daɗe ita daga tunanin da ta tafi. Ta ƙoƙarin kautar da komai. Jawo ta ya dora a saman cinyarsa, mayar da idanuwanta ta saman rufin ɗakin. A zuciyarta tana son ta ji me zai ce mata, sai dai a mamakin ta bai ce komai ba. Akan jimawar da ya bai mata maganar abincin da bai mata maganar zuwan su inna ba.
Shi ko bai zaci su na sun zo ba, sannan da ya jajiya ta ce ta kawo mata abinci, dan ma bai yi mata magana zai ci ba, saboda bai kawo ta yi bai kawo bata kawo musu abincin ba. Rashin bata haƙuri kuma ya san ta san yana wajen mahaifiyar shi yasa ya mata shiru. Sun kuyowa yayi yana so ya kalli fuskar ta. Tsabar haushi bai bari bata bari ya karaso da fuskar shi ba, ta jaye fuskar shi, ta jaye fuskar ta. Tashi ce ta ja tsaki mai ƙarfi ta tashi ta bar mai wajen. A daidai nan Mujahid ya kira shi a waya akan zai turo mai kuɗi. Maganganu suka yi sannan MJ ya tura masa kuɗin. Message ɗin da ya shigo na kuɗi shi ya danne mai ganin wancan da bai lura ba. Kawai sai ya ajiye wayar ba tare da ya bi ta kanta ba, saboda dama shi waya ba damun shi tai ba. Dafa da hannun shi da ta fama mai ya bi ta a ɗakin. Sai dai maganar duniya Sajida ta yi mashi banza, daga ƙarshe ma sai ta ja abin rufa ta juya mai baya. Can cikin ranta ta kai cifar ta ma rasa ta inda za ta bullo. Shi ko da yake ya san halinta in ya motsa shi yasa ya rabu da ita, haka ya koma ɗaki da ya guntuwar da ɗan guntun jin haushin shi. Amma duk yau ba ta yi mishi daɗi ba domin bai san me ya mata ba take mishi haka. Har yamma tana ɗaki sai dai sallah ke tashin ta ta fito. Wajen ƙarfe 5 ta tsala wanka ta fito falon, wajen kayan karin ta da kallo bai ko ta ba zuciya ta ɗiba ta fita waje ta buɗe gate ta kira almajiri ta bashi. Sannan ta haɗa ruwan ti ta sha ta zauna a dafa da haɓa. Shi ko Ahmad ganin tana bacci ya sa ya wanka ya ficewarsa. Asibiti ya je aka duba hannun aka cire masa bandeji da ke jiki, daga nan shagonsa na zurar ya wuce. A nan ya zauna ya ba MJ fasalin ɗinkunan Zuli. Bai baro shagon ba sai da a lokacin da zai shiga gida Hajiya ta kira shi. A fushi take cewa wai su Hafsa sun koma kai wa Sajida abinci. Ta zazzage su har da ce musu munafukai. Ransa ya ɓaci dama da takaicin ta ya wuni na gabar da ta ɗauka da shi wanda bai san ko ta mecece ba. Hakuri ya ba Hajiya sannan ya ce zai ɗauki mataki. Ta mai ta ba komai, amma dai su Rukayya sun ce su Rukayya sun ajiye abincin a kicin domin ita ta riga ta niyya. Ko da ya karasa gidan bai bi ta kanta ba sai da ya wanka ya shirya cikin kayan shan iska. Kicin ya wuce babu abin da ta girka sai katuwar kular Hajiya shaƙe da tuwo miyar ganye mai rai da lafiya. Zuba abin shi ya plate tare da ɗaukar ruwa ya nufi ɗakin ta. Zaune take saman sallah tana lazimi, zama ya saman stool ɗin gado yana mai kai lomar tuwon cikin bakin shi. Sai da ya ce koshi ya sha ruwa sannan ya shiga ban ɗakin ta ya wanko hannun shi. Lokacin da ya da tana shafa da sai da ta kammala ta jiyo tana mai sanin da zuwa. Fuskar shi babu walwala ce, dama ki haka halinki yake? Bata ko kalle shi bata mike tana gyara saitin kayan cikin wardrobe ɗinta. Sajida ki daki zauna mu yi magana, ya faɗa cikin yar tsawa kaɗan. Ko me zaka faɗa ka faɗa, ina jin ka ba da lokacin zama yanzu, tun ɗazu nake zaune ai. Ta faɗa tana mai ci gaba da abin da ke gabanta. Murmushi ya sauke mai ciwo tare da cewa me yasa su Rukayya suka zo kika zage su? Ba tare da ta wani damu ba ko fargaba domin ta san tunda ta auri dan Hajiya ta san bala'i da haɗa masifa yanzu ta shiga. Wani munafikin ne ya gaya maka? To duk annamimin da ya faɗa maka sai ka je ka ce masa ni bacci nake har yanzu ban farka ba. Da za a fara haɗa mun masifa. Da ƙyar ya iya controlling ɗin kanshi ya ce mata Hajiya ce fa, kina nufin uwata ce munafuka Fatima? Ya faɗa kamar zai yi kukan takaicinta. Oho, ni dai ban ambaci suna ba, amma na ce munafiki wanda duk ya faɗa abin da baka faɗa ba ai sunan shi kenan. Dan tsabar makirci me za a tare ka da magana kai kuma ba wani bincike ka zo kana kalubalanta ta. Kaga Ahmad, ni ba ni na matsa akan sai na aure ka ba. In babu dama wallahi sai na haɗe kayana na tafi, da me zan ji da wannan kadararren cikin ko da masifar ku. Sajida ya buga mata tsawar da sai da ta zube a wajen, sannan ya isa gabanta ya wani shagota. Ni kiya gaya waɗannan maganganun? An gaya miki ni sakarai ne dan kin ga ina son ki? Ya faɗa yana kuma shaƙe ta. Tura hannun shi take tana rufe hannunta tana kakarin amai, da sauri ya sake ta. Tunawar da ya tana ɗauke da juna biyu. Ya gangara gefe yana dafe kanshi. Maganganu ta dinga jefa mai masu zafi tana kuma furta ita babu dole sai ta bar gidan. Ta burkito da kayanta daga cikin wardrobe, a ran shi yake ayyana anya Sajida ba ta da yan wasa a kanta. Ganin za ta hada mai ƙaramin yaƙi ya sanya isa gare ta. Cak ya daga ta yayi wurga ta tsakiyar gado. Sannan ya koma a gefen gadon ya riko hannunta ya riƙe ta sosai. Duk fuske-fusken da take yi ya riƙe mata hannu har ta gaji da kanta ta yi lakwas.
Duk wani fushinsa a kanta, domin wannan daren Sajida ta ga ta kanta saboda horon da ya ɗauka yana yi mata. Tun tana shiru tana yi mai masifa har ta koma tana ba shi haƙuri. Daga baya kuma shi ya rarrashi a basa har suka kwanta bacci. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.